Kun ga wannan mutumin, wallahi tallahi burge ne yake, baya wasa da sallah, ba ruwan shi. Yanzu kun duba a America, za ku ga yawanci akwai wanda sun taso an haife su a ƙasar America amma ko ba musulmai bane ba, daga baya suka gane cewa addinin Musulunci addini ne na gaskiya, suka karɓi Musulunci. Saɓanin za ga yanzu a Najeriya yawanci ma mutane, saboda wasu malaman za ga ba su da wani aiki sai zage-zage, maimakon su ƙoƙarin ma wani ya shigo, a kai da kake cikin addinin ƙoƙari ake a kore ka. So America kuma za ga yanzu mutane da dama suna karɓar addinin Musulunci da yawa fa. Wallahi wallahi kun na rantse da Allah, a nan Germany mutanen da suke karɓar Musulunci amma har mamaki yake bani, wallahi tallahi.
Assalamu alaikum. Yeah, Juma Mubarak, man. Alhamdulillah, man. Mama, the Muslims outside again. Alhamdulillah, man. One phone call, man. The Mu'min on his way. I ain't say the Muslim. I said the Mu'min. Yeah. They dig. I got the queen with me. You dig? Even though she the one to tell me that it's not obligatory for the female Muslim to even attend. Alhamdulillah, she in that thing, though. That's just what a wife do, man. Hey, that's why I make sure I got on my special made glasses. Only thing I see is you. Think that every day Halloween, the way I stick with boo. That's just what we do, though. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mama, the Muslims outside again. Alhamdulillah. Juma Mubarak. Yeah, man. It's obligatory, man. Trilingual, if you're a male practitioner of Islam, it's obligatory, man. Juma is, man. So I advise you. Go to Juma, brother. Assalamu alaikum.
Ina mai neman jarin kuɗi? Ga dama ta zo da zaki samu jarin ₦800,000 zuwa ₦3 miliyan kyauta ba tare da kin sa ko sisi ba. Abin da ake buƙata ba komai bane ba, ana buƙatar ka je kai liking kamar yadda ake liking a Facebook. To ana so kai liking sau ɗaya a rana. Sau ɗaya zaka danna, ba za ka ƙara danna ba sai kuma gobe kamar yanzu. Wannan bishiyar da kuke gani, ita kawai ake so ka je ka danna sau ɗaya. In ka danna zai nuna maka Berry, ka ƙara danna, shikenan, sai gobe kamar yanzu. Wannan wani project ne da ya fito da ƙasar South Korea, kuma yadda ka ga WhatsApp ana yin chatting, shi ma haka ake yin chatting. Amma shi bambancin shi da WhatsApp, WhatsApp ba a tara coins kuma ba a samun kuɗi, amma shi wannan akwai coins da zaka tara. Wannan coins din zan nuna maka yadda zaka canja shi zuwa dala, daga dala kuma in nuna ma yadda zaka maida shi zuwa naira ko sefa. Kuma ba da buƙata ka biya ni ko sisi. Abinda nake buƙata, ka danna liking ka kuma ka yi share. Ka danna mene? Kai sharing. Ka danna wajen sharing, kai sharing din shi don wani ya gani, don mutanen mu suna da bakin ciki, zan ce ko hasada ne. Ni na cire bakin ciki, na zo na gaya mutane. Kai kuma a misali, kai tunda ba za ka yin bidiyo ba ka gaya ka sanar wa mutane don su zo su samu kuɗi, to kai ma sai ka yi liking, kai comment, kai sharing, kai following. Kawai ni abin da nake buƙata, idan ka samu kuɗin da ba ganin ka zan ba, a ina zan ganka? Balantana ce ka ban wani abu, ko sisi ba za ka bani ba. Yanzu Interlink, duk wanda ya san cewa yayi project na Interlink, ka je ka duba naka. Mutane suna nan sun an ba kowa dama yana saidawa, amma sai ka yi KYC, an tabbatar da account ɗaya, domin sun ce one person one account, duk mutum ɗaya account ɗaya. Idan ka buɗe account guda biyu, za su rufe maka account. Haka shi ma wanda da na kawo Berry, in ka buɗe account guda biyu to ka yi laifi. Shi yasa ake cewa sai ka yi KYC. Wajen sa suna ka sa asalin sunanka, za a ce ka sa ID card ɗinka. Mutanen mu 'yan Najeriya sun bata mana suna, suna zuwa su buɗe account guda 100, guda 200, wani ma 1000 dan hauka. Wani irin hauka ne wannan yake da mutanen mu? So mu je zuwa farko, ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan Berry Chat. Bayan ka rubuta, ka yi downloading, zai rubuta maka wani rubuce-rubuce a ƙasa an sa OK. To danna wajen OK. Screenshot na ɗaya kenan. Screenshot kuma na biyu, ka danna allowed. Screenshot na uku, ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu, a email ɗinka. Screenshot na biyar, ka danna agree. Screenshot na shida, ka sa sunanka, amma ka sani sunan da ke cikin ID card ɗinka za ka sa, kar ka zo ka canza suna. Screenshot na bakwai kuma aka ce ka sa sunan banza, nickname, kowane irin suna ne, suna haɗe da number, ba asalin sunanka ba. Yau in sunanka wannan ne, Sagir ne, ila na ce maka Jagwalgwalo, sai ka rubuta to Jagwalgwalo 1. In ka sa sunan bai ba, to wani ya riga ka. To mu je na gaba, sai screenshot na takwas, aka ce a can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Screenshot na tara, aka saka sa sunan wanda ya gayyace ka, ma'ana invitation code. So ka sa sunana Chizo 12, C din farko babban letter, Chizo 12. Idan kuma ka san ba za ka ringa danna wannan bishiyar ba, to kaka sa sunana, nemi sunan wani ka sa, domin kaka ja muka sa a rufe min account ɗina. Na gama wahala, na gama tiki. So wannan shine a taƙaice, wannan abin shine kawai za ka yi, ba abin da za ka yi. Ni yanzu abin da nake buƙata a gunka, idan ka cire kuɗi, yanzu wanda suka yi Interlink, akwai wanda ya cire 500,000, wani miliyan 1, wani 200,000, wani 400,000. Ina zan ganka? Balantana ce ka ban wani abu. To ni ko na ganka ne ka ce ga wani abu, wallahi ba na so. So abin da nake so yanzu shine danna sharing kawai, ka danna comment. Yawwa, in dan ka san kayi, ka je YouTube. In ka san kayi Interlink, tafi YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink.
Ka je ka KYC, ka kuma yi migration. Sannan kuma in zaka sayar ne a wani 'yan bumburutu, kai converting ɗin shi ka sayar da 'yan bumburutu kafin a yi private mainnet. Wannan farashin da ake sayar shi wannan fa Interlink ba fa official ba ne ba. Wasu ne wanda ba su yadda da abin ba suke saya a hannun wayanda suka yadda da abin suka tara. Kun gane? Wallahi da ana mana kallon mahaukata, to yanzu gashi nan mun zama masu hankali. Wanda suke tunanin za a kai mu Dawanau, to gashi nan mu ba mu tafi Dawanau, su sun tafi Dawanau, mu kuma mun.